Jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya, Amir Sa'id Iravani, ya yi kira ga mambobin majalisar da babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, da su ɗauki mataki na musamman kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na amfani da filin jirgin sama da ke tekun Indiya a tsibirin Chagos domin kai wa Iran hari. A cikin wata wasiƙa da ta rubuta, ƙasar Iran ta hannun wakilinta tana kira ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi Allah wadai da barazanar da Shugaba Donald Trump ya yi na kai wa Iran hari, yana mai cewa Tehran za ta mayar da martani ga duk wani harin soji da Amurka za ta kai mata. Barazanar da tashin hankalin baya-bayan nan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Amurka da Iran sun yi zagaye na biyu na tattaunawa kai tsaye waɗanda aka kammala ba tare da cimma matsaya ba. To ko me yasa shugabannin Iran ke ci gaba da nuna turjiya ga Amurka? Sa'id Ya'u Alfillati wani masanin diflomasiyya ne, ya kuma bayyana wa Explorer Hausa yadda yake kallon lamarin.
Da farko dai ba a cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran ba. Duk zaman da suka yi, wanda aka yi a Moscow na ƙasar Oman da kuma wanda aka yi a Geneva, wanda dai itan ce dai ƙasar Oman ɗin ce ta jagoranci wannan yarjejeniyar duka. Amma dai ba a cimma matsaya guda ɗaya ba. Haka ko ya faru ne sakamakon kowa ya nuna cewar ba zai iya sauka akan ra'ayin shi ba. Ma'ana, ita Amurka tana kan bakanta akan ƙasar Iran ta daina samar da makamashin uranium wanda zai sa ta mallaki makamashin nukiliya. Ita kuma ta ce ba za ta daina ba saboda wannan shiri nata makamashin nukiliyan ta na zaman lafiya ne. So ƙin sauka akan wannan matsaya nasu, to shi ya kawo ga kaman ƙaruwar zaman ɗarɗar tsakanin wannan ƙasashe.
Sai dai duk da wannan barazanar da Amurka ke yi wa Iran, masanin diflomasiyyan ya ce ba ya jin Amurka za ta aiwatar da wannan matakin nata, saboda a cewarsa tana da manyan sansanoninta a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma ba za ta so wani abu ya taɓa su ba, saboda muhimmancinsu gare ta.
A sansanonin da Iran za ta kai wa hari ai suna da yawa, saboda Amurka tana da sansanonin soja a yankin Gabas ta Tsakiya, kusan mafi girma daga cikinsu, wanda kuma shine fi kowanne girma a tsakiyar duniya, ita ce ta Al-Udeid wanda take a birnin Doha na ƙasar Qatar. Sannan akwai wata wanda take a ƙasar Bahrain, akwai a Kuwait, akwai a Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, akwai a Saudi Arabia da sauransu. To waɗannan su ne sansanonin sojin da Iran ɗin take ganin za ta kai wa hari idan har ita Amurka ɗin ta taɓa ta ɗin. Amma a zahirin gaskiya, duk da ci gaba da tura sojoji, kamar matsin lamba ne kawai, ta nuna kamar ƙarfin soja ne kawai, amma ba lallai ba ne a kai ga kafsa yaƙi tsakanin ƙasashen.
Tashin hankali tsakanin Washington da Tehran dai ya ƙaru tun ƙarshen shekarar 2025, lokacin da Trump ya karɓi baƙuncin Firayim Ministan Isra'il Benjamin Netanyahu a watan Disamba, inda ya yi alƙawarin sake kai hari ga Iran idan ta yi ƙoƙarin ci gaba da shirye-shiryenta na inganta makamashin nukiliya ko makamai masu linzami.